الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. Wannan ita ce aya ta 50, wadda kuma ita ce a dunkule daga ta 40 kisa Sayyidina Ibrahim alaihi salam a cikin wannan sura, suratu Maryam. Ruwayar da aka ji na karanta shine ruwayan Hafs an Nafi al-Madani, Hafs an Asim al-Kufi. Abinda ya rage shine Warsh an Nafi al-Madani a ruwaya ta biyu kamar yadda muka saba muna yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم ياتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغبا أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. Na'am. Wannan shine kamar yadda aka ji ruwaya ta biyu. Idan an lura wadhkur fil kitabi Ibrahim, babu bambanci tsakanin ruwayoyi biyu a nan. Innahu kana siddiqan nabiyya. Akwai nabiyya, akwai nabi'a, lafuzza guda biyu. Akwai na Warsh, akwai na Hafs. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. Wannan ra'un tana samun tarqiqi ga Warsh, tafkhimi ga saura. Wala yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Ruwaya ta biyu yatika. Fattabi'ni ahdika da madda siratan siratan awarsh sawiya. Ya abati lima ta'budu ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya asiya da sadun. Ya abati inni akhafu, ruwaya ta biyu inni akhafu أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي. Wannan shine ruwayar jumhur. Warshi ya karanta araghibun anta an alihati ya Ibrahim La in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Qala salamun alayk sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Rabbiya ruwaya ta biyu kenan ta Nafi, innahu kana bi hafiya. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wahabna lahu da maddu sila إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. Wannan shine abin da ya sawwaka game da wannan ayoyi kamar yadda aka ji su. Inda gyara ko taliki ko tambaya. Wa alaikum assalam.
Inda ake samun bambanci na bi'a da nabiya da nabi.
Eh.
Menene ya mutum zai gane ga inda za a yi na ko Warshi ne mai nabi'a?
Asali ruwayan Nafi shine ke karantawa nabi'a, shi kuma ruwayan saura nabiya, nabi'a, nabiya. Kuma a ƙoƙarin in ka koma mafassara za ka ga asalin masdarin kalmai shine ake kai komo. Shin in an ce annabiyu da kuma annabi'u, asalin lafazin shin daga naba'a ne, wanda shine labari, kamar yadda Allah ya ce amma ya tasa'aluna anin naba'il azim. To in naba'i ne sai ya zamanto nabi'a. A wannan a ruwayan Warsh kenan, wanda suka karanta ba tare da hamza ba sai suka karanta da ya nabiya, sai ya zamanto kamar lafazin annabi yana nan da ya'un ɗin shi ba annabi'u ba kamar yadda yake da hamza. Amma dukansu guda biyun Larabawa na iya cewa annabi'u kuma suna iya cewa annabiyu, kamar a ce lahaja ce ɓangaren harshen Larabcin. Ƙabila kaza na cewa annabi'u, ƙabila kaza na cewa annabiyu. Ƙur'ani sai ya sauka da duka biyu don ka abu wani ɓangare. Na'am, tambaya ta gaba. Kun yi shiru, za mu wuce wannan ɓangaren idan aka yi shiru. Inda gyara a gyara ma. To in babu sai mu tafi zuwa ɓangaren tafsirin ayoyin ko? Kamar yadda muka ambata, wannan shine farkon kisa Annabi Ibrahim a wannan sura. Kuma kamar yadda ya kamata mu iya tunawa, Annabi Ibrahim har ana kiran shi Abul Anbiya, ma'ana baba ne ga dukkan annabawa. Yahudu suna riya nasu ne, Nasara na riya nasu ne, kamar yadda Musulmi ba masu suka faɗa ba, Ƙur'ani ne ya gaya musu. Ƙur'ani da ya zo sai ya kora Yahudanci daga barin Annabi Ibrahim da Nasaranci, ya tabbatar mai da Musulunci. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Ƙur'ani ya ce Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, musulmi ne. Har ma aka kira Musulunci millata abikum Ibrahim huwa sammakumul musulmi. Musulunci tafarki ne na kakanku Annabi Ibrahim, shine ma ya sa muku sunan Musulunci, sunan musulmi. To akan haka idan aka kalla, kowa na intima'i, yana ƙoƙarin liƙa kan shi ga Annabi Ibrahim, saboda ainihin za ka ga tsatson annabawan Banu Isra'ila duka in an tafi, an tafi, an tafi, za ka ga suna da alaƙa da Annabi Ibrahim. Shi yasa da Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyati Ibrahim wa Isra'il, sai Allah ya ce sauran mutanen da suka wanzu a doron ƙasa Sun fito daga tsatson wanda Allah ya ɗauke a jirgin Annabi Nuhu da kuma zuriya Annabi Ibrahim da kuma zuriya Annabi Yaqub. Su ne suka wanzu a duniya har ta yaɗu, har take da ƙasashe da ɓangarori na duniya daban-daban a yau. To a daidai wannan gaba a aya ta 41, Allah sai ya ce ma ma'aiki alaihi salam, wadhkur fil kitabi, ka ambata ma mutanenka don su san ba kai ba ne farkon annabawa, an aiko annabawa kafin ka. Ambata musu fil kitabi, a cikin Ƙur'ani, Ibrahim, tarihi, ƙissa, labarin Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim ya kasance a matsayin hanifan musliman kamar yadda Allah ya ce, kuma wata aya ya ce kana umma, shi kadai ya kasance al'umma ce mai zaman kanta. A nan sai Allah ya ce innahu, lallai shi Annabi Ibrahim, kana siddiƙan, ya kasance mai yawan gaskiya, nabiyan, kuma annabi. Yawan gaskiya sifa ce ta dukkan annabawa, babu annabi maƙaryaci. So amma siddiƙan, ƙarawa da siga ta mubalaga yake nuna kamar wucewa akan abin da aka sani na normal cewa sadiq shine mai gaskiya, amma Siddiq mai yawaita ita gaskiyar. Don haka ya ce ma'anar Siddiq nan ai sadiqan fi aqwalihi wa a'malihi, baligan mustawan aziman fi sidiki, mai gaskiya a zantuka, mai gaskiya a ayyuka. A aiki ma ana ƙarya. In nuna ma kamar sallah nake dan ka wuce, sai kuma in ci gaba da shirmen da nake. Kaga wannan a bayyane kai sallah kaga ina yi, amma ni a aikace ƙarya nake. Wannan yana yawan faruwa a wurare da dama. Hakanan za ka iya samun kaga mutum kamar mai gaskiya, ba mai gaskiya ba ne, amma dan ƙarya kau dama a maganganu wannan wani abu ne normal, an san shi. Amma ƙarya a aiki, wani sai ya ga ba a ƙarya a aiki. Amma nan aka ce shi Sayyidina Ibrahim ya kasance mai gaskiya a azantuka, mai gaskiya a ayyuka. Kamar yadda na ce mana, dukkan annabawa babu maƙaryaci. Baligan mustawa aziman fi sidiq, ya kai wani mataki mai girma a cikin gaskiya. Sannan nabiyan, kuma annabi ne daga annabawan da Allah ya aiko. Shi ma ya cancanci a ambace shi a wannan gaba a Ƙur'ani, domin Annabi Ibrahim mun sani Allah ya ce mana ƙuduwa ne. In an ce ƙuduwa, shine role model wanda za a gani a kwaikwayi rayuwa, a sanya ake bi a ci ribar duniya. Allah ya ce laqad kana lakum fi Ibrahima uswatun hasana, kuna da kyakkyawan abun gani ku kwaikwaya a rayuwar Ibrahim, wallazina ma'ahu, da waɗanda ke tare da shi. Duk abin da ya yi akwai abin koyi a tare da ku. Don haka nabiyan annabi ne. To sai ya ce kuma idh qala, ai wadhkur idh qala, sannan ka ambata ma mutanenka yayin da shi Annabi Ibrahim yake cewa li abihi, ga mahaifinsa. An ce sunan mahaifin Annabi Ibrahim Azara. Babu dalilin canza shi daga abin da Ƙur'ani ya nassa, idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Wannan ya zo Suratul An'ami, Annabi Ibrahim ya ce ma mahaifinsa Azara. Don haka wannan suna Ƙur'ani ya faɗe shi nassan, sunan mahaifin Annabi Ibrahim Azara. Yake ce masa ya abati, ya baba. Wannan wa'azi ne da ya zo daga ƙasa zuwa sama, cewa ɗa ya yi ma mahaifinsa wa'azi ba abu ba ne baƙo in ya gane gaskiya, kuma kamata ya shi mahaifin ya saurare shi. Wanda kun ga yanzu a ƙasar Hausa ana ganin zai wahala ƙarami ya gane gaskiya babba bai gane ba. Amma abin mamaki, za ka iya yiwuwa ka yi ƙoƙari iya iyawarka bisa cin kasuwanni har ka tsufa ba kai kuɗi ba. Jikan jika ya zo ya yi kuɗi, ka ce baiwar Allah ce, ƙarami na iya samu, babba bai samu ba. Amma gane gaskiya sai a ce ƙarya ne.
Me za ka iya gaya mana? Tun kan a kai mahaifiyarka ɗakin miji muke sallah, yau ne za ka zo ka nuna mana sallah? Ma'ana wai ƙarami ba zai yiwu ba Allah ya ganar da shi abin da babba bai gane ba, amma an yadda ƙarami zai iya yin kuɗin da babba bai yi ba. Wani duk a zuriyarsu ba wanda ya yi kuɗi tun daga farko, sai shi Allah ya zo ya sanya shi ya zama wata umbrella ga duk sauran dangi, sai a yi ta faɗin Allah ya ba shi. Amma da ya gano gaskiya sai a fara faɗin ka ga fa wannan rashin kunya ne, kana nufin duk iyayenka da suka tsufa a wannan tafarki ba su san gaskiya ba sai kai yau ka sani? Saboda haka ƙarami in ya gane gaskiya ba laifi ba ne ya tunasar da wanda ya girme shi ya haife shi, kamar yadda nan Annabi Ibrahim ya ce ya abati baba, ina mamaki lima ta'budu, wai menene ya jawo maka kake bauta ma? Ma'anar bauta nan kake ɗauka hannu ka ɗaga ka roƙe shi neman abin buƙata, kake yanka wasu ababe da nufin ƙoƙarin neman kusanta shi. Ma la yasma'u, alhali abin da kake ma wannan hidima baya ji, wala yubsiru baya gani, na daga nau'in gumaka. Sannan ya ce wala yughni anka shay'a, kuma bai amfana maka da komai. Yughni anka shay'a, asali ɗan adam yakan bauta ma Allah ne domin idan cutarwa ta taho Allah ya kare shi, idan ya rasa Allah ya bashi, idan ya shiga tsanani Allah ya tsame shi. To sai wani ya koma yana bauta ma wanda ya ce darajar su ɗaya da Allah shi a gunsa, amma shi wannan abun la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anhu shay'a, abin baya ji baya gani baya amfanar da shi da komai. Ma'ana baya ture masa cutarwa kuma baya gayyato masa amfanarwa. To mutumin ko abin da kake bauta mawa ba zai iya fa'idantar da kai ba, in ka ƙi bautawa ba zai iya cutar da kai ba, in ka yi bautar ba zai amfanar da kai ba. Me amfanin bauta masa? Ai akan ce dan lada ake sallah. To su suna bauta ma ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni. Dan haka Annabi Ibrahim ya yi masu wannan tambaya cewa asali kana bauta ne don ka samu fa'ida ko don ka samu kariya daga cutarwa. To me yasa kuke bauta ma wanda baya muku wannan hidimar ko kaɗan? Ai la yajlibu laka nafa'an, baya jawo maka amfani, wala yadfa'u anka durran, baya ture maka cuta. To fa bi ayyi haja laka ila ibadati, me ya ja maka bauta masa? Abin mamaki, za ka gariyawa ce kawai da imani na zuciya, illa fagunki ko kiran shi kai baya iya amsawa. Sannan ya ci gaba ya ce ya abati baba, inni qad ja'ani min al-ilm, ina sanar da kai wani sashi na sani ya zo mani, wannan wahayi ne na samu daga mahaliccina, malam ya cika wanda kai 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 baka san shi ba. Wannan shine inda ake gaddama. Ya yaro zai san abin da za a ce babba bai sani ba? Ya ce ja'ani min ilmi malam ya cika, ya zo mani na ilimi wanda bai zo maka ba. Allah ya sanar da ni abin da baka sani ba. Fattabi'ni, shawarata kaman biyayya ka bi ni, fima ataqiduhu wa a'maluhu wa ad'u ilai, cikin ƙudurina, cikin ayyukana, cikin da'awata. In kai haka za ka tsira duniya da lahira. Galibi idan mai da'awa ya ce ku bi ni, ba yana nufin a bi shi ba shi a matsayinsa na ɗan adam. Duk annabawa bin su bin Allah ne. Mai yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzo to Allah ya bi. Saboda haka mai da'awa ya kira a bi shi ba shi kan shi karan kan shi ba a matsayin shi na mai da'awa, sai dai a bi abin da ya karantar wanda shi ne Allah ke son abi za a samu tsira.
Ya ce in ka bi ni ahdika siratan sawiya, zan shiryar da kai hanya madaidaiciya. In an ce madaidaiciyar hanya, shine wurin da babu kwari, babu gangara, babu tsauni, ta tafi tutar, sannan ba ta yi kwana ba, ba ta rarrabu ba. Abinda ake nufi da hanya madaidaiciya, wasu suka ce shine musulunci, wasu suka ce shine ƙur'ani, wasu suka ce shi kanshi annabin. Me yasa? Saboda dukkansu in ka bi su direct, aljanna ka nufa. In ka kauce masu, matsala ta samu. Don haka ya ce in ka bi ni sau da ƙafa, to zan isar da kai zuwa ga madaidaicin tafarki wanda za ka samu tsira duniya da lahira. Shi yasa aka ce al'umma a buƙatar su ga annabi kwatankwacin a ce ne mutum ya yi gida a daji, ya cika shi da kayan alatu, sai ya aiko ɗan aike ya ce ka je ka gayyato mabukata su zo, duk wanda ya biyo ka zai samu rabauta da wani yanki na wannan gida. To buƙatar jama'a ga wannan ɗan aike shine su tsaya su bi shi sau da ƙafa har ya kai su gidan. In kauda za su kauce masa, ba za su gano gidan ba, kuma in ya tafi sun rasa. Shine aka ce to kamar kwatankwacin haka Allah ya gina aljanna, ya sa annabi ya zo ya gayyaci mabukata su shiga. Wanda ya bi annabi zai gano aljanna, wanda ya saba masa duk dabarar da ya bi ba zai ga inda take ba. Shi yasa ya ce fattabi'ni ahdika siratan sawiya, ka bi ni zan shiryar da kai zuwa ga madaidaicin tafarki, mustaqiman yaqdi bika ila sa'ada wan naja, miƙaƙƙen tafarki wanda zai ƙarar da kai zuwa ga walwala da cin nasara da tsira daga matsala. Wannan maganganun Annabi Ibrahim ga mahaifinsa Azara a matsayin shi na mai nasiha. Aka ce idan Allah ya sanar da kai gaskiya, to na jikinka su fara saninta. Ya abati, ya baba, la ta'budu shaitan, kada ka a same ka a cikin masu biyayya ma shaitan. Mun ganin sai aka kira biyayya ma shaitan a matsayin bauta masa. Shi yasa da dama in an ce masu suna bauta ma shaitan, sai su ce yaushe suka je suka yi mai sujjada, yaushe suka yi mai ruku'u, yaushe suka je suka gurfana gaban shi? A'a, yanzu da za ka danna rediyon ka yana tafka waƙa, kana ta ɗan malƙwaya kai, bautar shaiɗan kake ba ka sani ba. Saboda haka nan cewa kakka bauta ma shaiɗan shine kakka masa ɗa'a cikin saɓa ma Allah. Don haka la ta'budu shaitan bi ta'atihi fi ma yad'uka ilaihi min ibadati ghairi llahi min hadhihi al-asnam allati la tadur wa la tanfa. Kakka ma shaiɗan ɗa'a cikin kiranka da yake ka bauta ma wani Allah, ka saba ma Allah, ka bi abin da bai amfanarwa kuma bai cutarwa, dan baya ji, baya gani, baya bayarwa, baya hanawa. Inna shaitana kana lirrahmani asiya. Shi shaiɗan tun daga zamanin Adam ya fara yin tawaye ma Allah. To kuma yau in ka bi shi, kai ma ka shiga cikin wanda suka ma Allah tawaye. Alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubinun wa an i'buduni. Nan yake cewa lallai shaiɗan bayan abokin gabanku ne, kana lirrahmani asiyan, ya kasance mai saɓawa, mai tawaye ma Allah. Ai asiyan amrahu fa aba ta'atahu wa fasaka an amri, ya ƙi ma Allah ɗa'a, ya bijire ma umarnin Allah, ya fita daga biyayya. Saboda haka shi shaiɗan wannan shine tantagare shi. Kuma bayan wannan saɓawa ya yi alkawarin sai ya ɓadda duk wanda ya samu nasara a kan shi. Ya abati, baba, inni akhafu an yamassaka azabun minar rahman, ina tsoron kada azaba daga Ubangiji mai rahama ta shafe ka. In anta baqita ala shirki wa kufrika wa lam tatub minhuma hatta mitta fayamassaka azabun minar rahman.
In ka wanzu a shirka da kafirci, ka ƙi tuba har mutuwa ta zo ta same ka, to azaban Ubangijin da ya ce mai rahama za ta shafe ka. Kun ga nan sai ya ce azaban Ubangiji mai rahama. Kenan in Allah mai rahama ne, to ba zai so azabar shi ta shafi kowa ba sai wanda ya zaɓa ma kan shi azaban nan shi ya sanya. Don haka aka ce ba a ce azaban mai azaba ba, sai aka ce azaban mai rahama, don ka gane ba mai azabtarwa ba ne wanda ka gani a azaba, to shi ya gayyatan ma kanshi. In bacin haka shi mai rahama ne. Idan har ka yadda mai rahama ya kai ga kama ka da niyyar yi maka azaba, fatakuna lishaitani waliya, za ka zamanto a matsayin majubinci, makusanci, makwabci ga shaiɗan, makwabci na kusa ga shaiɗan a jahannama. A haka za ka halaka, shi ma ya halaka. To sannan sai ya ci gaba da ce mashi, qala araghibun, nan ne ko? Anta an alihati ya Ibrahim. Wannan amsan mahaifin kenan bayan ya gama jin wa'azin shi kakaf a wannan kissa tare da bayanan da ya ji, sai yake ce masa, wai kana nufin raghibun anta an alihati, ka zamanto mai kyama ne ga allolinmu ya Ibrahim? A karihun laha tu'ibuha, wai kana kyamar allolin ne har kana aibanta su? Mamaki ne cikin wannan da kuma shimfiɗa na abin da zai ɗora a sama. Sai ya ce, la'illam tantahi, in har baka baru ba, baka daina wannan kalaman naka ba ta yadda kake muzanta alloli, la arjumannaka, zan jefe ka. Jifa nan tana yiwuwa da lafazi, kamar mace ta ce za ta tsine ma ɗanta, ko namiji magidanci ya ce zai tsine ma ɗanshi. Wannan jifa ce amma da lafazi. Kuma zai yiwu jefewa sosai ta ɗaukar dutse. Wahajurni maliyan, ya ce ya ƙaurace masa wani tsawon lokaci. Ai wa ba'ada anni ma dumta ma'afan salimul badani sawiya qabla an yanaluka minni ma takra. Ya ce ma'ana ka ƙaurace mani tun kana da sauran abin da za a ce ma arziki, ko kuma tun kana da sauran yiwuwar a ce in kalle ka da wani ɗan dama-dama kafin ka kai ga zama wani abin kyama gare ni. Ai qabla ayyana laka minni ma takra, tun kan ka samu abin da kake kyama daga gare ni ya shafe ka. Wannan shine raddin Azara, wanda yake kafiri ne Azaran nan kuma mushriki ne. Wasu suna jin ba daɗi a kalli Annabi Ibrahim a ce ma mahaifinsa mushriki ko kafiri. Wannan kuma Ƙur'ani shine ya faɗa haka. Saboda haka wani bai da komai na yi. Shi ya sanya ma Allah ta'ala ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa adaha iyya. Bayan ya gabatar da ma kana lin nabi wallazina amanu ay yastaghfiru lil mushriki. Allah ya ce bai kamata ga muminai ba da annabi su nema ma wanda yake mushriki gafara Allah. To sai ya ce mai yiwa wani ya ce to Annabi Ibrahim fa? Sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a min. Istighfarin Annabi Ibrahim ga mahaifinsa wa alƙawari ne kawai yayi da ya ce kamar yadda za mu karanta, salamun alaika sa astaghfiru laka rabbi. Za mu zo akan abun. Don haka ya ce wahjurni maliya, kai nesa da ni. To wannan shine ijabarsa da ya yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka ƙala salamun alaik, Annabi Ibrahim sai ya ce yi haƙuri, amincin Allah ya tabbata a gare ka daga gare ni mahaifina. Don haka ni Ba zan gaba da kai ba kuma ba zan yi fito na fito da kai ba. Wannan kalmar salamun alaik yake nuna mahaifi ko ba musulmi ba ne yana da haƙƙin biyayya ga ɗansa, yana da haƙƙin girmamawa ga ɗansa. Shi yasa Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. In iyayenka biyu suka ce kai ma Allah tawaye, kakka musu biyayya. Amma duk da haka Allah sai ya ce ka yi zamantakewa da su cikin al'amuran duniya da kyautatawa, tare da su ɗin ba masu sallah ba ne. Kenan ko ba musulmi ba ne, suna da haƙƙin ka kyautata masu. Saboda haka ya ce salamun alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya baba, aminci ya tabbata gare ka, kuma ba zan munanta maka ba, zan kyautata maka iyakar damuwa, iyakar damar da nake da ita. Hasali ma sa astaghfiru laka rabbi, sai zan nema maka gafara Allah Ubangijina. To wannan ita ce kalmar sa astaghfiru. In mun lura ya yi amfani da sinun ta'un, abin da ke nuna in future, ba nan take ba, zan maka. Don haka kamar alkawari ne ya yi. Akwai ruwaya da take cewa zan maka matuƙar Allah bai hane ni ba, kamar yadda ma'aiki alaihi salam ya faɗa. Ai atlubu minhu, ya ce oke, ya ce malam unha, matuƙar ba a hane ni ba. Don haka zan nemi gafaran Ubangiji a gare ka. Atlubu minhu ay yahdiyaka lil imani wat tauhidi fatatuba fayaghfiru lak. Wasu fassara wannan sa astaghfiru laka rabbi da wannan ma'ana, cewa zan roƙa maka Allah ya shiryar da kai ga imani da tauhidi, sai ka tuba sai ya gafarta maka, a wannan ma'ana. Amma wasu fassara shi zan nema maka Allah ya yafe maka, wanda shi ne aka ce Annabi Ibrahim bai yi ba, da ya bayyana ba zai shiryu ba. Innahu kana, lallai shi Allah ya kasance bi hafiyan, a matsayin mai cikawa ga buƙata ta, mai share mana hawaye. Ai latifan bi, mai tausaya mani ne, mukriman li, yana karrama ni, la yukhayyibuni, Allah bai taɓar da ni, fi ma ad'uhu fihi, in na roƙe shi. Sannan Annabi Ibrahim ya ce wa a'tazilukum, zan ƙaurace maku, zan nisance ku, wa ma tad'una min dunillahi, da abin da kuke roƙo goma bayan Allah, wa ad'u rabbi, mamadin haka ma zan koma in ci gaba da bauta ma Ubangiji na, asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, domin ina matuƙar tabbacin cewa ba zan zamanto ba wajen roƙon Ubangiji na a cikin taɓaɓɓun bayi wanda ba za su samu nasara ba, kamar yadda ku kuka kasance cikin bauta ma gumaka. قال تعالى مخبرا عنه فلما حقق ما وعدهم به من هجرته لديارهم إلى ديار القدس. Daga nan ne Annabi Ibrahim ya bar inda suke a Falastin ya nufi yankin Ƙudus. Tarikan abahu wa ahalahu wa darahu ka kafanahu bi ahsani haithu a'tainahu waladaini bi an unsi bihima ya'nasu bihima. Yace to bayan da Annabi Ibrahim ya ƙaurace ya tafi zuwa ƙasan Ƙudus kamar yadda ake ambatawa, Allah sai ya sakanta masa ya ba shi ɗiya guda biyu a lokacin da yake nesa da gida, su ne Ishaqa, bayan Ishaqa kuma Yaƙub. Dukkan su biyun kuma Allah ya ce ya sanya su a matsayin annabawa. Shine falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Bayan nan ya ce wa wahabna lahum min rahmatina, su kuma muka ba su daga Rahman mu, wa ja'alna lahum lisana sidiqin aliyya, muka sanya su a matsayin lisana sidiq, ai in'amun akhar muqabilul hijra fi sabilillahi haythu ja'ala Allah ta'ala lahum lisana sidiqi fil akhirah, ma'ana harshen da za su zamanto na gaskiya na yabo a ranar lahira ko kuma a ƙarshen rayuwa.
Fasairu ahlil adyan ilahiyya yathnuna ala Ibrahim wa zuriyata. A wannan ma'ana aka ce dukkan zuriyoyi ko sauran masu bin wasu addinai suna yabo ga Annabi Ibrahim da zuriyarsa mafi kyawun yabo. Wannan shine lisanin sidiqil ali, ai arrafi alladhi hadhiya bihi Ibrahim. Shi yasa babu wani wanda zaka je yana zagin sa ko yana aibanta shi daga cikin kafirai da ma musulmi, kowa yana yaban Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan ikraman min Allah ta'ala, karramawa ce daga Allah da kuma ni'imtarwa da sakanta ma gaskiya Annabi Ibrahim da haƙurin shi da hijirarsa da ya yi a wancan lokaci. Wannan su ne ayoyin da muka ce insha Allah za mu taƙaita a kansu a darasin yau. Allah ya amfanar da mu da abin da muka je. A darussan da ke cikin ayoyin a gurguje, sun kai komo dukansu akan matsalar tauhidi tun daga farko. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salam an ambace shi a cikin Alkur'ani domin sa shi cikin ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, manyan manzannin Allah. Na uku, ibadan wani Allah ba ibada ba ce, ɓatacciya ce, kamar yadda Ibrahim alaihi salam ya faɗa. Bautar gumaka, bautar abinda ake ce ma koma bayan Allah, dukkan ta an lissafa ta a matsayin bautar shaiɗan. Wanda ya kira zuwa gare ta ya yi kira zuwa ga aikin shaiɗan. Sannan ayoyi sun karantar da mu bambanci tsakanin abinda mumini ke faɗa na kafa hujjoji da kuma abinda kafiri ke faɗa na barazana da nuna ƙarfin iko. Bambancin kenan, mai hujja baya faɗa. Na biyu, mashru'iyyatu salamul mutarika wal muwaddi'a, shar'anta yin sallama ga wanda za ka yi bankwana da shi, shine mutumin da ya taso maka da tashin hankali, sai ka ce mashi salamun alaik, ma'ana yi a haƙuri, aminci ya tabbata gare ka, ni ba rigima nake nema ba. Sannan na uku, mashru'iyyatul hijira wa bayanin fadliha, shar'anta yin hijira da Annabi Ibrahim ya ce zan bakku in tafi in tsira da addini na, sai ya nuna cewa hijira da addini daga barin inda ake hana ka bauta ma Allah zuwa inda za ka samu damar yin sa, Annabi Ibrahim shi ya fara shar'anta wannan. Ko da zamanin sahabbai sun yi hijira daga Makka zuwa Habasha, daga Makka zuwa Madina, amma kafin su Annabi Ibrahim ne ya fara yin hijira. Sannan ka yi duk yadda za ka yi bayan rayuwarka kazan kana da yabo da za ka bar ma mutane a cikin duniya, shine Annabi Ibrahim ya samu, wanda ake cewa yabonka bayan baka wata rayuwar ce ta biyu wadda za ka yi a doron ƙasa. To duka wannan mun ji su a cikin wannan ayoyi, kuma da wannan ne insha Allah muka kawo ƙarshen ayoyin. Mun sani ba ko akwai tambaya.
Akramakallah.
Na'am.
A cikin karatu ka ambata cewa zuri'ar duniya da ta watsu ta faro daga Annabi Nuhu, Ibrahim da Yaƙub. To Ishaqa duk da nashi zuri'a ko kuwa?
Ishaqa shine wanda yake mahaifin Yaquba, amma abinda ake cewa Ishaqa bai haifi kowa ba sai Yaqub. Saboda haka in an faɗa Annabi Ibrahim aka faɗa Annabi Yaquba, to ana ganin an bi ta gadar Ishaqa ne, saboda Ishaqa ɗa ne ga Yaqub, don haka ba a bar shi ba. Shi yasa Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub, sai muka ba shi Ishaqa da Yaqub. Amma aya da ta zo a Suratu Maryam wadda za mu zo kanta, Allah sai yake cewa a matsayin cewar su waɗannan su ne daga cikin zurriya Annabi Ibrahim Da Isra'ila, wanda kalmar Isra'ila na nufin Annabi Yaqub. Shi yasa Allah ya ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min dhurriyyati Adama, ɗaya kenan, wa mimman hamalna ma'a Nuhin, biyu kenan, wa min dhurriyyati Ibrahima wa Isra'il. Haka Allah ya lissafa da ya ce Annabi Adam, sai ya ce Annabi Nuhu, sai ya ce Annabi Ibrahim, sai ya ce Annabi Yaqub. Bai ambaci Annabi Ishaqa ba. Sannan sai ya ce wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatu rahmani kharu sujjadan wa bukiya. Ka gane? Allahu alam. Na'am. Shikenan? To alhamdulillah, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.